Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne, an so daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan, kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Allah shi ba da lada.
Allah shi ba da lada.
Allah
Allah sa huta. Amin summa amin. Amin.
Lami, yau kin ga rasuwar nan sati ɗaya kenan, ga Alhaji ya zo za mu tafi gida. Saboda haka nake son ki bani aron Mima in te da ita dan Allah. Ki bani Mima in riƙe ta hannuna.
Mima.
To, Hajiya Maryam, ba na hana ki Mima ba. Tun bayan rasuwar yayata ba ni da kowa a gabana. Shi yasa ba ni son in baki Mima.
Na sani Lami, ki yi haƙuri. Na san ba za ki ji daɗi ba, ina son in te da ita binni ne don in sa ta makaranta.
To, shikenan Hajiya Maryam, in kin tashi tafiya sai ki tafi da Mima, babu komi. Allah ya baki ƙarfin riƙa, Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan mahaifanmu da gafara.
Kada ki manta Lami, ba zan yi abin da zan cutar da ke ba, uwanmu ɗaya ko ubanmu ɗaya da ke. Ta ya za a yi in kasa kula da tarbiyyar ɗaya da kika haihuwa? Ai ɗaya ki ɗiya ta ce.
To shikenan, babu komi, in kun tashi tafiya sai ki tafi da ita.
Eh, ni dai a ɗauko man kayan ta mutum.
To, bari in ɗauko miki.
Taso mu je. Ya haƙuri, sa takalma ki rume ka ji za mu ga babanki can, zo mu tafi. Ga takalman ta nan sanya. Sanya, sanya. A'a. A'a, ba ana baki zuwa gida zaki. A'a. Ni yanzu ne zan te da ki. Ya hasa gida zaki, ya hasa baki zuwa gida zaki. Ya haƙuri, yanzu can binni za mu. Kina zuwa binni ko? Eh? Kina zuwa binni ko? Binni za ni da ke. Ba ana magana baki zuwa, yanzu binni za mu. Lami, koma daga nan, ki yi haƙuri. Na gode. Allah ba mu ikon riƙa, na gode.
Ah, babe, how things now?
Hi, guy.
Is there anything? Anything for boys? Yeah, wetin dey happen now? Yeah, ana son ganki a aiki gane. Gobe, ki so ki same ni a gida. Na so za mu ɗan je wani ɗan outing ne.
An gama, bros.
Guy, guy, wetin dey do now? Dem send you? Dem send you? Ah. Oh.
Let's move.
Mu je.
Canza a ofis ɗin.
Hajiya na tashi lafiya.
Lafiya lau, na gaji. Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Ni zan fita.
Sultan, da Allah so nake ka wuce man da Mima. Ka kai man ita gidan su Hajiya Umma matar Thomas dan za ta anso man ɗinki.
Mima kuma Hajiya?
Eh. Mima! Mima!
Mima gimbiya, Mima, Mima gimbiya.
Zo ki je ki bi yayinki. Kin gane? Ki je gidan su Hajiya Umma ki anso min ɗinki, kin ji?
Hajiya ai kin lokaci kamar ya ƙure, zan makara.
Ta ne maka ka kai ta ka aje ta ka wuce. Ba ta ne ka kai ta ka jira ta ba.
Kin ga sai na biya ta banki Hajiya, kuma ATM akwai jira a wajen wallahi.
Ba Umma, ki baya Sultan ya tafi. Daman zan biya gidan su Naja'atu, ita ma ta kai ɗinkin bikin Sa'ish, sai mu tafi tare da ita.
To me yasa ba gwamma ya aje ki ba? In ya aje ki sai ya wuce, abin zai fi sauƙi.
Umma, ku tashi.
To shikenan, tashi je ka.
Sai na da Hajiya.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Ki je to ki shirya sai ki zo ki tafi. Wai ke kam kwana biyun nan me yasa babu jituwa tsakaninki da yayanki?
Umma, ba komai.
Ya haƙuri, Mima, me yake damun ki? Ya haƙuri, kin ji? Ya haƙuri, bashi zai zo ya same ni, zai same ni nan gidan. Ya haƙuri, ƙyale shi. Zo nan Sultan. Zo nan. Sultan. Ya aka ka aikata mata haka, kuma me ya faru? Me dalilin da yasa ka aikata?
So na Aisha yake so.
Baki cin abinci. Kullum sai amai, sai zazzaɓi, sai kasala. So nake ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, me yake damunki?
Mima, ba ki ji ne? Da ke ake magana? Hmm? Kada in ji mummunan zance, in ce kin sayar da mutuncinki.
Kin watsar da tarbiyyar da aka yi maki.
Na ba laifina ba ne. Wallahi na yi ƙoƙarin na taimaka ma kaina amma ban samu iko ba. Na ta kira sunan ku amma ba ku ji muryata ba.
Me ke faruwa kenan?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mashi ne.
Shine
Shine.
Ban gane shine ba. Shine me wai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina wata magana kuɗin shine me, shine me aka yi to?
Ke, Mima, ke, menene? Menene wai? Lahiya? Wai Maryama na bani. Mima. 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 Me ya faru lahiya? Me ya faru? Ya hasa ba ku me ya same ki? Ya haƙuri, ya haƙuri, gaya min. Me ya faru? Gaya min dan Allah, me ya same ki? Mima. Mima, Sultan ne ya buge ki? Ya zage ki ne? To me ke faruwa ki gaya min mana. Ya haƙuri ɗiyata, gaya min kin ji? Gaya min kin ji ɗiyata, ya haƙuri. Me ke faruwa? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mima, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki ki gaya min abin da ke faruwa. Na tabbata ko da kisan kai ki kai, ni mai rufa miki asiri ce. Kuma na san cewa tsautsayi ne ya faɗa miki, don Allah ki gaya min.
Firdausi, na san ki wuce matsayin ƙawa a gurina. Na ɗauke ki ne tamkar ‘yar uwata. Na san idan na gaya miki matsalata za ki rufa min asiri. Ko da kuwa na gaya miki uzurina. Firdausi, ban taɓa kusantar zina ba. Kuma ban taɓa gayyatar kaddara ta shigo rayuwata ba.
Wato gaskiya Ali, mun yi babban kuskure wallahi. Ka duba yadda muka saka kuɗin nan a gaba, muka masa kisan kiyashi. Yanzu ka duba gashi na ƴar ƙaramar motar nan ma tana nema ta gagari gayu.
Gaskiya ba da
Idan babu damuwa ina da buƙatar zauna a wancan kujerar.
Bismillah, bismillah, zauna kana, you are free. Have a seat. Gashi kuma kin zo mun riga mun ba da oda, amma it is not late. Me kike so sai a kawo miki?
Iyayena gaba ɗaya Allah ya musu rasuwa. Ni kaɗai ce a wajensu. Yanzu haka ina zaune ne a gidanmu da ke cikin GRA. A taƙaice wannan shine labarin rayuwata.
Wato gaskiya na tausaya wa rayuwarki matuƙa. Zan kuma tabbatar miki da tausaya miki da ne a lokacin da muka cimma buƙatun da muka saka a gaba.
Na amince da kai 100% Kamal. Na baka amanar kaina da duk abin da na mallaka. Sai dai ina neman alfarmanka akan ka janye rayuwarka daga cikin mummunar rayuwar da kake ciki, don mu samu damar gina wa kanmu wata rayuwa mai tsafta. Wato ina nufin ka bar rayuwar bariki.
Da haka kika san ina irin wannan rayuwar?
Na san za ka yi mamaki Kamal. To kar ka yi mamaki.
Ni mace ce mai bibiyar duk abin da nake so, daga farkonsa har ƙarshensa. Don haka, ina so don Allah ka janye rayuwarka daga cikin wannan mummunar rayuwar.
Insha Allah, da yardan Ubangiji Fadila, na daina irin waɗannan rayuwar. Tunda dai har ba kya so, zuciyarki ba ta so. To insha Allah na daina daga yau, daga yanzu na daina. Tunda dole ne zan so duk abin da kike so tunda ina son ki. Dole kuma in guji duk abin da ba kya so.
Ba ma ni kaɗai ba, ai duk wani masoyinka a duniya ba zai so ya ganka a cikin wannan rayuwar ba. Ina farin ciki da ni ce na kasance silar barinka wannan halin.
Na ji daɗin hakan, na kuma gode. Yanzu yaushe ya kamata a ce mun saka ranar aurenmu don ni na matsinga kin zamto matata?
Wuƙa da nama suna hannunka, ko yanzu idan ka ce za ka yanka, babu mai hana ka. A duk lokacin da kake kule, a shirye nake na ce maka cas.
Da ba don mu kaɗai ba ne a nan gurin babu shaidu. Da na ce salatin annabi goma goma a ɗaura auren a yanzun nan.
Mima, ashe soyayya haka take da daɗi. Amma muka zauna muna ta kewar junanmu.
Na ɗauki tsawon lokaci ina shawartar zuciyata game da wanda zan amince da shi ya zama abokin zamana. Amma ina tsoron halinku na maza, saboda yaudara ya muku yawa a jiki. Sai dai ya zama min darasi abin da ya faru da 'yar uwata.
Haka ne, Allah ya ji ƙanta, kuma Allah ya gafarta mata. Amma ina mai tabbatar miki da cewa abin da ya faru da 'yar uwarki ba zai taɓa faruwa a kanki ba, insha Allah.
Allah ya sa.
Sultan na dai ki tsaye man ɗiya da surutu. Ka hana ta taya na aiki ko?
Wallahi hajiya yarinyar nan kin ga tun ɗazu ita ta zo ta sa ni an tana ta surutu. Kin gani har lokacin fita aiki na ma yana so ya ƙure wallahi.
Da in ba kin ga na yi niyyar tashi ko wallahi idan tashi zan shiga ciki kawai sai ta ja wani labarin.
To sai ka biya. Kuma ni duk sirkin da bai je ya gaishe ni ba, wallahi ba zan bashi yata ba.
A Hajjaji ki ni lokacin aiki na ma ya hajiya bari an tafi.
Umma ba zai biya ba.
Dole ya biya. Dole ya biya. Allah ya muku albarka.
Mima gimbiya, Mima, Mima gimbiya, Mima, Mima jaruma.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Zancen ki gaskiya, kina da tarbiya, a dole in tsaya, in ɗaura anniya. Na yarda karki magiya, ki zama ruhi zuciya, daga gani ba tambaya, ki ci cikon al'amari.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Abin da zan maka ya ƙarfafa maka jiki a yau zan yi.
Azabar so na kasa haƙura idan ta tunzura ta sanya rai ya gasu. Ki taimaka mini, ki tausaya mini, ki sa wutar ta kasu. Dan na shige ƙangin da ya sa zuciya take tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Na tanadar maka abin da zan maka a zuci har baka, zan daɗaɗa maka, na tausaya maka gun gidanka in na ga na shiga, da ni da kai ya baka daga zama biyayya zahiri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tariri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Mima gimbiya, Mima.
Ya aka yi?
Mima jaruma.
Yanzu kin san menene? Tana nan yanzu ko Hajiya ba ta nan?
Mima jaruma, Mima gimbiyar mata.
To, ta fita yanzu?
Eh.
Duk ko ina yanzu kin kulle? Eh? Tambayan da nake nace ko ina kin kulle? Ni magana nake son bi da ke, ke matsala ta sai ki dinga yin abu wani kaman baki waye ba dan Allah dan Allah. Magana kawai nake son yi da ke. Me? Haba Mima. Kukan me kike ta yi dan Allah dan Annabi? Bai dace ki dinga kuka ba wallahi. Ni kaina in kina kukan nan ƙara tayar min da hankali ke a rayuwa. Kin gani ma kaina ban san haka za ta faru ba wallahi, sharrin shedan ne Allah. Dan Allah ki daina kuka kin ji. Kin san zuciya ba ta da ƙashi wallahi. Wallahi sharrin shedan ne kawai Allah. A'a.
Mima jaruma, Mima jaruma, Mima gimbiyar mata.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Mima gimbiyar mata. Mima, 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 Mima gimbiyar mata.
Da ina taya ka murna. Matarka tana da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi.
Amma shawaran da zan baki shine ki daure a cire wannan cikin. Kuma ki riƙe wannan sirrin. Ki zama babu wanda ya sani daga ni sai ki.
Mima jaruma, Mima.
Dole na cire cikin nan, Firdausi. Ina ji a jikina idan na cire wannan cikin ba zan ci gaba da rayuwa ba. Don Allah Firdausi, ina roƙonki. Ko da ko bayan raina kada ki faɗa wa kowa. Da Allah Firdausi, ina roƙonki. Ko da ko bayan raina kada ki faɗa wa kowa. Ki riƙe amana.
Ni ma dan Allah ki daina zancen mutuwa. In Allah da za a yi kuma za a samu nasarar aikin. Kuma zan riƙe miki amanar ki har abada.
Hello? Dr. Nasir, kamar yadda muka yi maganar da kai ne akan zub da cikin nan, zan sami Mima sai mu zo a daidai wannan lokacin da ka gaya mana, 11 daren. Hello? Hello?
Wayo kai tona da na sani ban aikata ba. Wayo kai tona, wayo kai tona.
Mima, Hajiya Maryam yayata ce, ita ta riƙe mu bayan rasuwar mahaifiyarmu. Ta nemi in ba ta ki, ki zanna a hannunta. Wasiyar da zan maki, Ki riƙe mutuncinki, kada wani ya lalata maki rayuwa. Allah shi maki albarka.
Ɗau mayafinki mu je. Ki ɗauki mayafinki na ce mu tafi ko?
Dare fa yayi yanzu.
Wani irin magana da riya da Allah kai ba na son ki bata mu rai. Ki ɗau mayafinki na ce mu je ko? Ɗauki ɗauki mu je. A'a. Kina irin wannan magana wai dare yayi, kina gaya min wata magana wai dare yayi? Mu je.
Mima, ki zamo mai kula da taka tsantsan da tattalin mutuncinki. Mima, abin da ya faru da ƙawata Nasiba shine Ummul aba'isar rasa rayuwarta ita da mahaifinki. Abin ya faru ne a wata rana.
Ai ba ki jin daɗi Nasiba. Ki bari in je in ɗan ɗebo.
Ai ina ma ji da sauƙi.
Kina ji da sauƙi?
Ai sai ya ware.
Allah shi maki albarka. Dawo lafiya. Kar ki daɗe ba.
Ashe ake riga ni.
Ai ko dai na riga ki ko to ko in jira ki.
Eh, jira ni sai mu wuce. To yi sauri ki ɗebo.
Ai na ɗauka ma ba za ki zo ba.
A'a, ai dama ina hanya.
Mu tafi? Eh, mu tafi.
Muka yi ta jiran ki dandali shiru ba ki zo ba.
Ke bari
Har muna cewa ko ba ki jin daɗi ne ana ji jikin ne ya motsa. Ba kin ya kin dole.
Allah ba ina ta magana kin wani share nake ƙyale ni. Amma Allah yaushe ina ta maki magana kin wani ƙyale ni. Na ji labari an ce an sa maki biki da wannan wawa. Shi yasa ni ma na zo yau in dan yabi rabona ko.
Wai kai idan me kake nufi wannan ƙazamar kalmar taka?
Ke da Allah dakata ummi da Allah ba ni so kina mai irin wannan magana.
Kyale shi Asiya.
Ba sa ki a ciki ba. Kama gaban ki.
Asiya yi shiru, bani da shi ya gama ɗiba albarkan nashi.
Iro, me kake nufi?
Banda idan ki ya gane mai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me zan gani haka, Nasiba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nasiba, me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A dalilin taruwar mu a nan domin tsaida haddi akan Malam Haruna. Saboda ikirarin da ya yi akan ɗana Iro da cewa ya yi maɗiyar shi faɗi. Saboda haka a yanzu ba ɓata lokaci ba, za mu yi mai abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Domin ba shaidu. Ba shaidu, bai kawo shaidu ba. Sai wata yarinya guda ɗaya wadda mace ba ta shaida. Saboda haka shi yasa za mu yi mashi hukunci da bulala 80. Saboda haka dukkan wanda ya yi ikirari ya yi ma wani shari a kan zina bai kawo shaidu ba, to hukunci shi kenan.
Gaskiya ne. Haka take.
Saboda haka buwara na baka iko a tube shi a mai bulala 80 kamar yadda
Gaskiya ne.
Allah bai ina neman ahuwa.
Tube. Saboda haka ya zama darasi ga na gaba.
Wayo Allah! Wayo Allah!
Biyu.
Wayo Allah!
Uku. Biyar.
Wayo!
Shida.
Eh, man da Allah baba.
Bakwai.
Wayo Allah!
Takwas.
Wayo Allah!
Tara.
Wayo Allah!
10.
Wayo Allah! Wayo! Wayo Allah! Wayo, ka yaye min mai gari, ka yaye min na Allah, ka yaye min, na tuba. Wayo! Bayana! Wayo Allah!
80.
To jama'a, wannan ya zama darasi daga dukkan mai hankali. Domin ga musulmi ya riƙa ikirari ko kuma ya yi ma wani, ya zargi wani da zina kuma bai kawo shi ba.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai tsare ya tsare.
Gaskiya ne.
Domin hukunci ya ba da ai haka. Kai kuma daga yau tashi, na sallame ka.
Mai gida, mai gida, Nasiba, Nasiba, mai gida, mai gida, Nasiba, Nasiba, mai gida, mai gida. Wayo Allah na, Nasiba,